أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 3 ko 4 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 10 miladiya shekara ta 2022. A ‘yan uwa, kamar da mafi yawa muka sani, an yi sanarwa kusan satuttukan da suka gabata cewa yau da ikon Allah za mu fara karatu na wannan babban littafi, sanannen littafi na babban malami, sanannen malami mushtahidi a wannan masallaci. Ya kamata a ce mu fara tun wancan satin da ya gabata, amma saboda dalilai na shirye-shirye ba mu samu damar
Juzu'i na ɗaya.
farawa ba. Da ikon Allah sai wannan ya zama ni'ima gare mu, da mun fara da ba za mu samu a bakuntar shekhin malaminmu ba, Ustaz Dr. Professor Muhammad Mansur Ibrahim MNI, wanda ya bakunci wannan garin na Abuja ya zo ya buɗa muna wannan karatu, wanda muna fatar wannan buɗewar ta zama fatihatul khair, ya zama wannan buɗewar da aka yi ta zama shimfiɗa mu samu albarkar buɗewar malaminmu da muka yi karatu wajen shi, wanda abin alfahari ne gare shi a yau a ce ɗaya daga cikin ɗaliban shi wanda suke zama ƙarƙashin shi su ɗauki ilimi, yau ya yi musu ijaza, ya ba su dama na su karantar da wani littafi daga cikin littattafai na addinin musulunci. Duk wanda Allah ya wa wannan ni'ima, ba abin da ya kamata sai ya koma yawa Allah godiya akan ni'imar da Allah ya mashi. Wanda wannan mu ma abin alfahari ne gare mu, mu ɗaliban ilimi da kuma waɗanda muke nazarin ilimi gare su. Kafin malam ya fara magana, ina son in miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin sarki da shi ne fi cincintar a gode mashi a farko da ƙarshe da kowane lokaci, wanda ya bamu ni'ima ta lafiya da ni'ima ta fahimta, ta ɗan abin da muka fahimta yau gashi za mu a isar da shi, za mu yi nazarin su da wasu daga cikin abokaninmu ɗaliban ilimi. Bayan wannan, ina miƙa godiya ga 'yan uwa tun kama ga ɗalibai na ilimi wanda muke karatu da su a unguwar Life Camp, karatu na ilimi na Asabar da Lahadi bayan asuba, da wanda muke karatu da su na Bidayatul Mujtahid, da ɗalibai na masallacin Annur, Annur Mosque, da kuma Jama'a ɗalibai na wannan masallaci mai albarka na masallacin Utako a unguwar Utako a nan Abuja, a wannan masallaci mai albarka na FOMWAN. Ina miƙa godiya na irin gudunmuwar da suka ba da. Wannan shine addini, kowa kulluna ala sagara, kowane ya kasance yana wata kafa wadda yake toshewa musulunci. In kuɗi gare ka, ka ba da gudunmuwarka. In fasaha gare ka, ka ba da gudunmuwarka. In ilimi gare ka, ka ba da gudunmuwarka. Duk yadda kake akwai gudunmuwar da zaka kaddamar zuwa ga addini, kada ka ce kai ba abin da zaka ba da. Wannan babban misali ne ga yau ga wannan karatu. Lallai an yi ƙoƙari wanda abin ban mamaki ne irin yadda mutane Allah ba su kishi. Lokacin da mu za mu fara karatun nan, abubuwan da muke buƙata muna ta tunani ya za a yi. Kawai sai mu jo an ce an aiko da taimako, a yi kaza, a yi kaza. Yanzu yanzu da nake jin cewa wani ya ɗauke mana magana da za a sa gen, ƙaramin gen, yanzu ya ce yanzu in lokacin karatu ya yi kawai a ɗage gen, a ɗage NEPA a sa gen don gudun ɗaukewar wuta. Allah ya saka mashi alkhairi.
Amin.
Wani bawan Allah still wannan abubuwan da kuke gani gaban mu, sabo waya sai domin aika sako a social media, musamman Facebook, da duk abubuwan da suke tare da ita. Wani bawan Allah haka ya saka kuɗi a asusun mu domin farawa logistics, abubuwa shirye-shirye da sukan taso. Sannan ‘yan uwa da yawa sun ba da gudunmuwarsu na duk wata akwai abin da za su gabatar. Kai kan abin gwanin ban sha'awa, wanda wannan tsakani da Allah mun san don Allah muke yi, amma lokacin da kake ganin waɗanda kake gabatar mai hidima, su ma suna gabatar da hidimarsu, sai ya zama kai ma ka samu ƙarfin gwiwa, ka samu nishaɗi, ka samu karsashi na abin nan na kai ma ka ba da gudunmuwarka. Don haka muna miƙa godiya ga duk wanda ya ba da tashi gudunmuwa ta kashi an kayan kuɗi ko abin masarufi ko wata tashi. Muna ƙaddamar da godiya, fatar Allah ya kai cikin mizan hasanatu.
Amin.
Bayan wannan a shirye-shirye, ina son a nan masallaci bayan mun gama muna son mu yi forming ɗin kwamiti insha Allah na wanda za su ɗauki nauyin kula da harkokin wannan karatu tare da waɗanda suke nan masallaci domin a samu gudunmuwa babba insha Allah. Wanda wannan karatun muna son da ikon Allah da kuma yardar Ubangiji Allah ya samu wannan karatun albarka.
Amin.
Allah ya ja kwananmu, ya muna tsawon rayuwa a cikin ƙoshin lafiya, ya ba mu fahimta ta addini, ya kuma daidaitar da mu akan hanya wadda ta dace ga yadda za mu yi karatun na yadda kowa zai amfana. Kamar da ni faɗa, wannan karatun kusan akwai kashi a virtually ana iya kasa ɗalibai waɗanda littafi suke gabana waɗanda za su abin nan gida uku. Akwai wanda quite alright malamai ne. Abin da yasa nace malamai ne, wasu ma limaman masallatai ne, sun yi nisa gwargwado a littafan ilimi, suna karatu duk wannan ulumul ala da ake cewa kusan duk suna da ɗan wani hazzi. Don haka kai kan malamai ne ala a yadda muke ake kiran malamai a. Akwai kuma na tsakatsakiya wanda ba malaman ba ne amma dai ɗaliban ilimi ne, su ma muna tare da suna. Akwai kuma na ƙasa wanda sauran mutane wanda su ma sun zo domin su amfana. Wannan a ya tuna man irin ɗaliban Sheikh Ibn Uthaymeen, Muhammad bin Salih bin Uthaymeen. A cikin ɗaliban shi kowa akwai malamai, akwai gama gari, akwai abin nan, amma ta haka Allah ba shi hikima da yana iya tafiyar da a karatun shi malamai za su amfana, matsakaita za su amfana, na ƙasa za su amfana. Mu ma muna roƙon Allah, kuma muna neman dacewa Ubangiji, muna neman shawara ta malaminmu Na a bayanin da zai yi yanzu ya saka muna hanya ta manhaj ko fatan wanda ya kamata mu bi domin mu isar da wannan saƙon wanda kusan kowa zai amfana da wannan, wanda karatu ba sai mun yi sama tsololuwa duk da wannan littafin za mu zo mu yi magana akan shi a matsayin wannan littafin, amma dai muna son kowa ya amfana da wannan. Kada in cika ku da surutu, wannan littafin za ku ji ko darajar shi da mai littafin a gurin malami, wanda insha Allah yau zama ne na budewa da muƙaddima. In Allah ya ja kwanan mu za mu fara karatu, musamman littafai wasu sun iso, wasu kuma ba su iso ba. Kun gani dai wasu kusan akwai abin nan da muka samu kusan set. To don haka nan zama ne yau na budewa insha Allah. To a nan nake cewa a babban abin da muke buƙata shine gudunmuwa da goyon bayan naku. Bayan kun ba da gudunmuwa na taimako da sauransu, babban abin da ya fi wannan shine naci. Ka naci. Wannan littafi da kuka gani a gaban mu ba fa littafi ne wanda za a ƙare wata 2 wata 3 ko shekara 1 shekara 2. Littafi ne na rayuwa sai mai yawancin rai. Wanda dama haka ilimi yake. Sai ka yi haƙuri, amma insha Allah kafin a kai ko ina za ka samu cewa lallai ka ilmanta. Wani ɗalibin mu yake cewa a wani littafi da muka saka da shi, yake ta tunanin yaushe zai ƙare shi. Sai fahimci ba ma ƙarewa ba, kafin ma kai wani nisa ka fahimci ilimi yadda kake kallon al'amura a da ba haka ba ne, don haka baka damu da cewa ka ƙare shi ba. Don haka wannan littafi ne na rayuwa. Yanzu wannan da kuke gani, wannan kwafi, wannan nuska da nake da ita, akwai irin wannan littafi 16. Kuma duk littafi ɗaya ne. Wannan shine na farko. Wannan wanda aka siyo guda mai volume 9 ne, akwai mai volume 6. Kun gane? To a taƙaice dai muna son mu samu nuska guda, kwafi iri ɗaya, saboda sauƙin reference da an ce a buɗo peji kaza da sauransu. Duk da cewa ni zan samu isti'ana da wasu copies a insha Allah domin sharhi, amma dai wanda za su zo ina son duka a zo da nuska iri ɗaya, ko da kana da wani can a gidanka, idan ka je za ka abin nan bincika insha Allah. Sai magana game da malamin Imam Shaukani da littafin shi, insha Allah za ku ji wannan magana da sauran kuma bayanai wajen malam. Da fatan ina ganin idan malam gama za mu ɗan ba da minti 10 don tambaya da kuma shawara akan yadda insha Allah za mu inganta karatu. A fatar Allah ya mana jagora, Allah ya sa mana albarka ga wannan karatu, ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta insha Allah. Wassalamu alaikum wa la tafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. To Sheikh, ba haka muka yi da kai ba. Ni dai malam ba shi ya faɗa mini za a yi karatu ba. Ga labarai na jiya. Kuma na yanke shawara, to ba faɗa min ka ba da sako ba. Na yanke shawara zan zo, ban kuma faɗa masa ba. Ba haka ni niyya ta ma in na zo na samu wani ɗan lungu baya in zauna inda ba sai ya gani ba in sha karatu. Ko ba haka ba? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya yana cikin abin da zai sa dole in yi farin ciki. In ga ƙanina ko ma in ce ɗana Dr. Bashir a wannan matsayi na amfanar da jama'a. Yana cikin farko-farkon ɗaliban da nake ganin na yi tarbiyyarsu a kan karatu. Cikinsu waɗanda nake tuna sun tsaya sun zama malamai sun karantar ba su da yawa. Ba zan manta Sheikh Ibrahim Gumari ba, Allah ya gafarta mishi. Yana cikin farko-farkon da Boko Haram suka yi layya da su a Maiduguri. Amma ya assasa masallaci da makaranta da koyarwa wadda lokacin da na kai ziyara Maiduguri abin alfahari ce ƙwarai da gaske. Allah ya karɓi shahadarsa ya gafarta masa.
Dr. Bashir Allah ya ba shi dama ya yi karatu da wuri, ya yi karatu cikin ƙuruciya. Ma Allah ya tara masa karatun da yawa, sannan ya ba shi damar ya karanta. Babban ƙalubale shine ina masu buƙatar ɗaukar karatu. Saboda haka majalis da yake yi guda-guda inda na je, alhamdulillah, duka abin alfahari ne. To shine jiya sai nake jin labarin cewa zai buɗe sabon karatu. Na mamanta wani littafi ne aka ce zai sa. Sai na ce ko to inda tunda ina gari, in Allah ya so zan zo. Ban ma mashi ban ma san ya san ina gari ba. Don shi da ya san ina gari jiya ma ba zai ƙyale ni ba ai. Zai ce sai na zo nan masallaci, sai na raba ne wani wuri kuma. So wannan littafi da aka zaɓa, Nailul Autar Sharh Multaqal Akhbar, ban san kila ko waɗanne dalilai suka sa aka zaɓe shi ba, da kuma musamman wannan masallaci da aka sanya shi, da kuma irin ɗaliban da ake sa su amfana da shi. Amma dai na san littafi ne da za ka iya bashi sunan da Ibn Rushd Al-Hafid ya ba littafin sa na fiqh, shine Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wanda ya fara zama mujtahidi, to wannan ga littafinsa. Wanda ya kai makoran malanta, ga littafinsa. Sunan littafin Ibn Rushd kenan. Amma wannan Nailul Awtar ya cancanci a bashi wannan su. Shine mukarrar na Kulliyatul Hadis a Madina, shi muka karanta. Mai mujalladai huɗu gare mu wancan lokaci. Akwai mai takwas ko a lokaci, amma mai mujalladai huɗu ne, ko shekara za a yi mujalladi ɗaya. Kuma tunda muna da semester biyu, to za a kasa shi biyu, rabi a yi a wannan semester, rabi a yi a wannan semester. Sannan muna karanta shi sau 5 a sati saboda muhimmancinsa. To amma taimakon da muke samu ga karatunsa shine cewa ba littafi ne keɓantacce a babinsa ba. Littafin da muke har da al-muharrar fil hadith kusan tsara ne, abokin tafiya ne na shi Muntakal Akhbar ɗin. Kusa na ta littattafai ne guda uku suke tafiya kamar tsere iri da iri. Magabacinsu shine na Ibn Abdulhadi, a'a, shine wannan al-Muntaka na al-Majd Ibn Taymiyyah, kakan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kun san shi gidansu gidan ilimi ne, kakansa mujaddidi yake kallonsa. Shi wannan mai Muntaka din, kafin a kai ga sharhi, wannan sharhi ne. Shi asalin littafin Muntaka al-Akhbar na Majd Ibn Taymiyyah ne, Abul Barakat, wanda malamai suka ce ujubatu dahrihi ne, yana cikin ababen mamaki a zamaninsa ta fuskar ilimi. In yana zuba karatu, wato ji kake kamar wahayinsa ake masa. Akwai wani da ya taɓa zuwa yana so ya kure shi muƙabala da shi, sai jefo masa wata matsala, sai ya gane manufarsa, sai ce to amsar wannan tambaya taka ta fuskoki guda 60 ne kai tsaye, ta ɗaya kaza, ta biyu, sai da ya kai 60, sai ce to yanzu ba buƙatar nike ka kalubalance ni, so nake ka mai da 10 cikin 60 ɗin nan, ka sake maimaita min 10 cikin 60 da na faɗa maka. Kaga fa buhit, sai ya shiru, ko ba haka ba? To bayansa sai aka samu ɗansa Abdulsalam. Afwan, shine Abdulsalam, ɗansa shine Abdulhalim. Abdulhalim sai ya zama malantarsa ta wuce ta babansa. Bayansa sai aka samu Ahmad, shine Ibn Taymiyyah da duniya ta sani, shi kuma sai ya rufe wancan baban nasa. Shi yasa Zahabi da ya zo tarjaman Abul Barakat sai ce amma Abdulsalam fa kana najman, tauraro ne wanda ya haska duniya. Wa amma ibnuhu Abdul Halim fa kana qamaran, sai haifi ɗa sai zama wata, kaga hasken wata ya wuce da tauraro ko? Yace wa amma Ahmad fa kana shamsan, fa mahawna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsira. Da Allah ya tafi da ayoyin dare sai ya kawo ta rana. Wannan yana tauraro sai haifo wata, shi ko wata sai haifo rana, zaka da dare ya gushe sai ranar ta mamaye. So gidan ilimi ne, akwai littafin da ma suka wallafa tare, su uku littafi ɗaya.
An fitar da shi a matsayin muzakkira ta usulul fiqh. So Ibn Taymiyyah da ya wannan littafi, sai Ibn Abdul Hadi, wanda shi kuma tsara ne na jikansa, shine Ibn Taymiyyah wanda duniya ta sani, kuma ƙasa da shi kaɗan kamar matakin almajiransa, shi kuma sai wallafa al-Muharrar fil Hadis. Wannan tatattun hadisai ne guda 1000 da ‘yan kai, waɗanda suke magana kan ahkam, hukunce-hukuncen ibada. Akwai tafsiru ayatul ahkam, akwai inda ake tsamu ayoyin hukunce-hukunce ko a cikin Alƙur'ani. To a hadisai ma sai ya tsamu hadisan hukunce-hukunce. To sai Ibnu Abdulhadi ya irinsa, bayansa sai Ibnu Hajar al-Asqalani, sai Bulugul Maram. A cikin waɗannan uku kuma yanzu wanne ne Allah ya fi fitarwa a duniya? Bulugul shi duniya ta sani, abin karɓuwa ne kuma daga Allah ne. Kamar Arba'una na Nawawi ko? An yi Arba'una sun fi 400, amma da an ce Arba'una nawa za a ce? Shekaran jiya na halarci wata daura, ko in ce wani bikin kammala har da wani littafi da ni na mamanta da na yi shi tun cikin 90s na yi shi. Arba'una ne na hadisai. Sai aka ce wai Arba'una al-Mansuriya, ni ce dole kurba mai asiri. Arba'una guda aka sani duniya shine na Nawawi. Wato saboda hadisin falala Arba'una, da duk da akwai magana akan ingancin, malamai da yawa sun yi, amma duk duniya nawa aka sani? Na Nawawi aka sani. To haka sai Allah ya fifita Bulugul Maram. Amma gaskiyar magana a ilmance, waɗannan biyun da suka gabace na Ibnu Hajar sun fi shi zuba ilimi, musamman shi Muharrar da Ibnu Abdulhadi, saboda ya surka shi da magana kan hadisai fiye da yadda Ibnu Hajar, kai ka ce Zahabi ne ya wallafa shi, naqid. Kuma ma dai wato ilimi yana da zumunta ne, haifuwar juna yake. Kai ka ce Ibnu Hajar kwafo na Ibnu Abdulhadi ne, kai ka ce Ibnu Abdulhadi kwafo na Ibnu Taimiyya yi. So kaga kenan a cikin ukun nan wane ne asali, wane ne tushe? Muntaka al-Akhbar shine na Al-Majd Ibnu Taymiyya, ko ba haka ba? To shi wannan littafin kuma sai da ya shekaru ɗaruruwa, domin shi kaka Ibnu Taymiyya tun shekara ta 324 Allah ya karɓi ransa. Sai daga bisani bayan shekara ta 1100, kaga da tazara mai yawa, sai Imamu Shaukani ya zo duk ya rasu 1150, kusan lokacin da ɗan Fodiyo yake raye a nan, yake kafa daularsa a nan, lokacin ne Shaukani yake rayuwa a Yaman. To a lokacin ne sai sharhin wannan littafi. Kuma Shaukani yana cikin malaman musulunci wanda suka yi wallafe-wallafe masu ɗimbin yawa. Yana cikin tsari irin su Ibn al-Jauzi, irin su Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziya. Kasan suna ce Ibn al-Qayyim al-Jawzi, sai su yi corrupting biyu. Ibn al-Qayyim daban, Ibn al-Jawzi daban. Shi Ibn al-Qayyim Ibn Qayyim al-Jawziya ne. Qayyim shine director, mudir. Al-Jawziya makaranta ce da library. To director wannan library shi ke ce ma Qayyim al-Jawziya. To ɗansa shi Allah ya fitar, Ibn Qayyim al-Jawzi. Shi ko da Ibn al-Jawzi kun ga daban ne, amma dukkan su babban fitaccen mai wa'azi ne, kuma yana da wallafe wallafe. To da Ibn al-Qayyim da Ibn al-Jawzi da Ibn Taymiyyah da Imam Suyuti da Abdullahi dan Fodiyo da wannan su Shaukani suna cikin masu yawan wallafe-wallafe a duniya. Sai yanzu wannan zamanin ka samu Qardawi da Albani, Ahmad Shakir, Fauzan ma ya yi rubuce-rubuce, magalibi karatu ka sani su Usaimin. So Shaukani na cikin manya-manyan wanda suka wallafa littafan ilimi a duniya, kuma ya tashi cikin mazhaba Zaidiyya. Mazhaba Zaidiyya mazhaba ce asalinta ta Shi'a, amma shi'anci na original na farkon. Kai ba za ka haɗa shi'ancin zamanin tabi'ai da shi'ancin Farisa wanda ya zo daga baya ba. A wancan lokaci abin da a shi'anci da Ali da Usman wa aggaba ga daraja. Mun yadda ga sarauta Usman aggaba, amma ga daraja wa aggaba? To iyaka inda shi'anci ya tsaya kenan.
Fifita Ali akan Usman. Shi ma Ahlus sunna suka ce duk wanda ya yawotar da sabon annabi, in sun san Ali ya fi shi, don me suka naɗa shi? Ai kawotar da su, ko ba haka ba? To wannan ya takaddama ba ta da yawa, ta dan jazare har ta kai ta haifi mazhabar da ake kira Zaidiya. Zaidiya su ne aqallun nasi bu'dan an ahli sunna. Duk yan bidiyoyin duniya da yan shi'a kala kala, ba wanda zaka ce kusa da Ahlus sunna. Ma wasu malaman sun ce ba su a ce kusa da sunna, don sunna ba a kusa da ita sai an shige ta. To ba abin da a kusa da ita ko kuma wanda da ƙarancin nisa da ita kamar Zaidiya. To amma shi a Zaidiyan sai zamo kamar yadda Ibn Hazm yake a Malikiya. Ya tashi cikin Malikawa, ya yi karatu a makarantun Malikawa, malamansa Malikawa, littattafansa Malikawa, amma ya yi tsayinsa duk inda nassi ya kauce, to shi bai wurin nan. In nassi ya yi nan, to in duk duniya ta taru nan, shi ba zai bi ba. Wanda yasa ya ta aran gama da jama'arsa, har aka zo aka ƙone gidansa da laburare ɗinsa don a ɓata masa rai. To shi yasa ya zo ya Muhalla cikin jin zafi. Ga ilimi ya tara, har malamai sun ce ba ka zama mujtahidi sai ka karanta littafai guda uku. Na farkon su Muhalla na Ibn Hazm. Na biyun su shine littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Na uku shine Al-Majmu' na Nawawi. In ba karanta wanda ba, ana gani baka zama mujtahidi. To ga tarin ilimi, amma a cikin fushi aka wallafa shi. Ba haka akwai zagi ciki, akwai cin mutunci, akwai cin zarafi, kun gane? Amma kuma akwai ilimin. Saboda kawai ya kure su, ba sun kona littafansa ba. In ya tashi kawo hadisi, bai ɗauko littafi ko guda, bai ɗauko Bukhari, bai ɗauko Nasa'i, bai ɗauko Tabarani, sai ya ce haddasani, ya ɗauko daga malaminsa, sai ya dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi ta kan littafi ya wuce. To haka Shaukani yake a wurin Zaidiya. Tsayin sai baya son ta'assub al-mazhabi, baya son jumud, baya son taqlid. To saboda haka gashi yayi sharhin littafi na hadisi da ilimin fikihu mai yawa mai albarka, sannan ya kauce ma jumud na mazhabobi. Kafin yayi wannan littafi sai dai Asailul Jarrar al-Mutadaffiq ala Hada'iq al-Azhar. Hada'iq al-Azhar wani littafi ne na mazhaban fiqhun Zaidiyya, suna kiran shi mazhabin Ahlul Bait. To amma sai masa sharhi irin wannan na dalili, duk inda ba daidai ba a koma daidai, duk inda nassi bai ƙarfafa ba a koma ga nassi. To da ya gama shi sai ya dawo ya ɗauki wannan littafin na Ibn Taymiyyah, ya yi masa wannan bajimin sharhi wanda ana iya cewa babu kamar sa. Daman ya saba da irin wannan. An ce masa irin yadda kake sharhin hadisai, da ma ka zo kan sharhin Sahih Bukhari, sai ce la hijrata ba'da al-fath. Musa Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce in an buɗe, tunda an buɗe Makka ba sauran hijira, mutum bai sake koma Madina. Sai ce to ai tunda Ibn Hajar ya Fathul Bari, ba wani sharhi da za a koma yin Bukhari irinsa. To amma mutane su ittifaki da yayi nasa sharhin, har yanzu da an samu fa'idodin da babu su a cikin littafin Ibn Hajar. Shi ma Ibn Hajar ya bi samun magabatansa ne, su Al-Qadi Iyad, su Ibn Rajab Al-Hanbali da sauransu, wanda suka yi sharhin Bukhari kafin sa, sai ya ƙara da irin kimiyyar da Allah ya hore masa, sannan kuma ya karantar da littafin sama da shekaru, namanta amma sun fi shekara 20. Don haka ya kwankwance komai a cikinsa. Duk kalmar da ta zo cikin Bukhari ya san ta, ya san inda take, ya san manufarta. Da akwai tari tari wannan a cikin Sahih Bukhari, to da Ibn Hajar ya san ma'anar tari. Haka Ibn Hajar ya tantance babuban littafin da hadisan shi da asani ɗin shi da mazajin shi da komai na shi. Shi yasa kafin ya fara shari sai Hadyus Sari, mujalladi guda wanda yake bayanin littafin na Imam Bukhari. Abin da ke so in ce, wannan littafi bajimin littafi ne babba sosai, wanda kamar yadda malai ya ce muku, gaskiya karatunsa sai an shirya. Don haka in za ana ake shiri, ba in an dawo ba. Sheik, idan khulasa ta ɗaliban ilimi masu buƙatar munazara da muzakara su za su karanci wannan littafi, to fa hayya halan a ci gaba. Amma idan ɗalibai ne masu neman karatun ilimin a yanzu wanda ba su sha suka ƙoshi ba, to yana ga a koma ga matani.
A tsaya ga Muntaka. Akwai wani Almuntaka shi ma na Ibn Jarud, shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu Ishaq al-Huwaini ya fara sharhin sa wajejen 1990 zuwa 92, ya fidda mujalladi guda, ya samu suna Gausul Makdud bi sharhi Muntaka ibn al-Jarud. An sani ba tun sannan mu sake samun na biyu ba, ko ya kammala shi? Ya kamata a bincika don yana nan da rai har yanzu, duk da yake yanzu girma da tsufa da rashin lafiya. Yana cikin manyan wa'inda Albani yake ji da su, yake ganin ko babu shi a duniya sun san hadisi. Kaga yana maka magana wajen shekara 30 da suka wuce ya fidda mujalladi ɗaya, ina da shi, amma ban sani ba ko ban sake ganin ci gabansa ba. To wannan Muntaka ɗin matsayin Bulugul Maram, hadisan su mata da suke tafiya iri ɗaya ne, babuban iri ɗaya ne, kamar Muharrar, kamar shi ma Muntaka na Ibn Jarud, amma Muntaka na Ibn Jarud ya fi su inganci. To in karatun addinin ake son yi da fiqhun da ke ciki don a iya ibada, to a koma ga matani. Amma in karatu ne na tahrir, fidda mazhabobi, masu iya wannan ilimin ne za su yi. Don da malam ku kuka san kan kuka san ɗalibanku. Za a zo a gaya maka ga inda Malikiya ta yi, ga inda Shafi'iyya ta yi, ga inda Hanbaliya ta yi, hadda Mahadawiyya. Shi yana Mahadiya saboda asalin littafin can da nace muka sharhi Hada'iqul Azhar na Mahadawiyya ne, wanda mazhaba ce daga cikin mazhabobin Ahlul Bait, ma'ana cikin malaman da aka yi a wannan ɓangaren masu ilimi. So in duk ya gama kawo su, ya kawo dalilansu, ya shiga nan ya fita nan, ya raunana ya inganta, sannan sai ya haɗa hancin su ya fidda wanne ne yake gani ya fi. Wannan shi malamai ke kira abin nan alfiq al-muqaran. Alfiq al-muqaran, comparative jurisprudence za mu kira shi komai. Fiqhu ne amma wanda zai haɗa hancin mazhabobi. Kusan irin wannan uslubin shine na kauɗin yi ga Iziya. Dukkan mazhabobi da hujjojinsu da tattauna hujjojin, sannan kuma da rinjayarwa. Wannan ba aiki ne ƙarshen sa shekara 21 ne ina sharhinta. Ko ta gwai karama ce, duk da mai sharhin cikin aljuka kake sata. Ko sharhin ko? In ka tire mata da duka shafi nawa ne? In dai rubutu ƙarami za ka yi bai wuce shafi 15 ba. Amma ka mata shafi 1054. Tsohon bugu. Yanzu sabon bugu na Siriya wurin bugawa wajen shafi 600,000. So in kuna da lokaci da yalwa da nacewa da tsayawa, ku zo karanci wannan littafin da sharhin sa, amma da cikakken shiri na cewa fa bakan damin aiki ne gaban ku. Sannan duk wanda zai shiga karatun nan ya sayi littafi. In dai mutum zai zo saurari, to wallahi ne lalatar ba littafin sa ba ne, gaskiyar magana. Amma Muntaqal Akhbar, hadisin kai malam ka karanto nelo ɗinka kamar da ake yi da Mabulugul Maram, ka zo kai sharhi, ka fidda fa'idodi da sauransu, babu laifi. To sannan lalle a yi rajista a san adadin ɗaliban nan, don me? Domin malam zai sha wuya wajen i'dad, wajen shirin wannan karatu. To in ya zanto ba shirye kuke ku ba da naku lokaci ba, to ni ban ga dace malam ya karya lokacin nasa a gare ku. Na sha faɗa muku, na ma faɗa ma wasu, cewa idan malami zai zo gaban ɗalibai yakan yi la'akari ne da yawan lokacinsu. Misali yanzu in zai ba ku minti 30, to zai diba ku nawa ne. Idan kun kai ku 40, to minti 30 sau 40, awa 20, to yana iya kashe awa 20 yana bincike abin da zai karantar da ku a minti 30. To idan ba ku shirya ba, don me za a ɓata masa lokaci ya wannan tsakani da Allah? Banda wannan Nailul Autar, in dai zai fito wannan karatun, ina tabbata muku sai ya duba manya-manyan littafan fiqhu al-muqaran, irin su Bidayatul Mujtahid, irin su Majmu' na Nawawi, irin su Al-Fiqh al-Islami wa Adillatuhu na Wahaba Az-Zuhaili, Allah ya ji kansa, malamin mu, dan uwan mu, abokin mu, Allah ya gafarta masa. Muna cikin wasu kungiyoyi da shi da fiqhu, mun sha zauna mu tattauna, amma ni ba uba ba ko kaka yayi da ni, dattijo ne sosai, bai da rasuwa ba. So in kuna da lokaci ku yi wannan. Ni abin da nake so a karɓar kafin a fara karatu a cimma matsayar shin sharhi za a yi ko matani. Idan fa sharhi za a yi, a tace wa'inda lalle za su yi karatun nan, kuma a bai da shi karatu na musamman.
Sannan banda sayan littafin, a zo da exercise. Naga shi wani is very smart, ya fi ku dabara, har da exercise ne ya zo. Akwai abubuwan da ba su rubutu a littafin, za a rubuta su daga cikin bincike da research ɗin da ya yi. Akwai abubuwan da ko za ku yi highlighting ko a ɗan jama layi da sauransu. Sannan in aka dawo, in aka yi karatu wannan sati, aka dawo sati mai zuwa, a tattauna matsalolin shekaran jiya yau, a gani sun zauna an fahimce su. A ba da assignment na wasu bayanai da za a ƙaro shi abin da Shaukani ya rinjayar shi ne daidai ko ba shi ne daidai ba. Misali, mu duba ikhtiyarat na Ibn Taymiyyah, sun yi daidai ko sun saba? In sun saba, saboda me? Mu duba ikhtiyarat na Usaimin, sun yi daidai ko sun saba? In sun saba, saboda me? Yadda ya inganta hadisan kansa, mu duba mai Albani ya ce a kansu. Albanin ma an kai lokacin da ana criticizing ɗinsa, criticism kuma mai ƙarfi kuma mai matsayi na ilimi, shi ma a gano me aka ce. To kaga wannan aiki ne mai yawa, wanda ya nuna kenan kafin ku fita babi guda sai kun kwashe lokaci mai tsawo, amma za ku fita a cikin kuna waɗanda suka kwashe ilimi mai ɗimbin yawa. Nasiha da nake maku ita ce ku yi amfani da wannan lokaci da wannan dama. Irin wannan littafi ba koyaushe ne za ka samu malamin da zai shiga gaba ya karanta da kai su. Wani lokaci sai dama ta kubce a riƙa cizon hannu, a ce riƙa cizon yatsa, ko ba haka ba? Na yi zama da wani kakana, Malam Ahmad Giniga, ana ce mishi mai rubutu, mahaifin mahaifiyata ne. Allah ya gafarta masa. Ya rasu 1988. Don ina ɗawafi 88, ban mantawa, ina ɗalibi a Sudan, na ɗawafi. Wani ce, Mallam Mansur, ya ce, kana labarin kakanka mai rubutu ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kasa wasu labarin mutuwa a ɗawafi ba, kuma daga nesa. To babu waya lokacin, ko wannan tuka-tuka tana wahala bale. So yayi lokacin da idan abu ya taso ni yaka kira in zo in sauƙi littafan shi in ta karanta mashi. In nace ban ga littafi, ce shin diba wani ka gani, ce na ga littafin, sai ce to diba hannunka na da ya san duk yadda ya tsara littafin shi, amma idon yayi rauni sosai. Sai da na zo ina binciken tarihin gidanmu da kakana a lokacin da ke PhD, shekara ta fi 30 da rasuwar shi. Duk gidan da na a ce ayya, ai ka bar tarihi wurin Malam Ahmadu Giniga. Gani da shi na ba san muhimmanci a lokacin, ban tambaye shi komai ba. Duk abin da na tambaya gidajen ilimi da naje, gidan Malam Boyi, gidan Waziri Junaidu, gidan Malam Mujeli, gidan Malam Babi, duk gidajen ilimi da nace a ce ayya, ai wannan tarihi yana gurin kakanka ya rasu. To wani lokaci dama barin ta ake sai ta wuce. Haka damar da Allah ya baku ba lalle ne ta ɗore ba, ku ci more ta, ku yi amfani da ita. Na biyu, ku zama masu cikakken tsari. In ka riga ka sa wannan karatun a jadawalinka, to duk abin da ya taso in ba rashin lafiya ba ne kare hana ka. Na uku, ku yi makaratun kara ta yadda duk wanda ya san wani wanda ya cancanta yana shiga wannan halaka ya ce to tawaga wani alheri nan irin kake shigowa. Ban ce sauran mutane masu amfani so su saurara su amfana kar su zo ba, amma dai wannan karatun ba irin na Riyadus Salihin ba ne gaskiya, da sauran littattafai na hadisi na wa'azi waɗanda muke karantawa a lokutan tsakanin magrib da sha galibi. A wannan littafi ne na ilimi da so samu ne da safe kamata zauna ba tebur ba kyamara ba komai, a zauna kan tabarma ai tai ai awa 5 6 ana yi. Amma karatu tsakanin magrib da shi ai asali bai da wani tsawo sosai ko? Kuma in kai rajistar karatun ka zama cikakken ɗalibi, don haka ya zama aji ne, ba wa'azi ne da wanda ya ga dama ya saurara, wanda adda uzuri ya tashi ya tafi. Ka zama so committed a kansa. To babban bishara ita ce idan kai irin wannan karatu kana zama malami. Amma irin wancan karatu da muke yi a masallatai dukkan mu muna yin sa ko? Karanta sifatus sala, mu karanta aqidatu tahawiyya, mu karanta wasitiyya, mu karanta nurul albab na Dan Fodiyo, mu karanta hasu bulugul maram din. Gaskiya ba za ka taba zama malami da shi ba. Amma da irin wannan karatu za ka zama faqih, za ka kuma zama muhaddis, amma tare da jajircewa da nacewa da kuma bincike. Allah nake roƙo ya sa ma wannan karatun naku albarka, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Da basira da ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen tsayawa ya amfani da ku. Na zo wani lokaci, na ɗan yi wani lokaci tare da shi, na fahimci akwai karatutukan da ma tun kafin asuba yake fita gidansa don ya tafi ibadarsa. Da irin wannan jajircewa gaskiya ba koyaushe ne za ku samu wanda zai yi ta ba. Saboda haka ina roƙo Allah ya ba shi lafiya da ƙwarin gwiwa na baku wani ilimi, ko kuma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa na tsayawa ku gurfana ku ɗauki karatun yadda ya kamata a kuma sadda ya kamata domin ku amfana. Kamar yadda na ce, ba zuwa ne don in yi wata mukaddima akan littafin ba, isa kai general magana na yi da kuma shawarwari da nake gani ya kamata in ba ku su. Na gode ƙwarai da wannan dama da kuka bani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair. To, Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai tambayar da malam yayi da nake son in ba da ansa. Malam ya tambaya ce bai san dalili ba ko kuma me yasa muka zaɓi wannan littafin. Idan kuka fahimci tambayar, malam yana ganin bai fito a fili ya faɗa ba, amma yana ganin wannan ƙarfin wannan littafin ya fi level na ɗalib targeted audience ɗin. Wanda haka ne, na san lokacin da muka fara Bidayatul Mujtahid, da yawa mutane suna ganin haka. Amma ɗan wannan shawarwarin da malam ya ba da da aka samu wanda suke jajirtattu, na san wanda akwai wanda muka fara su larabcin ƙwarai ba su iya ba, amma da ikon Allah da kishi da naci, kafin ɗan lokaci sai ya zama su ne gaba-gaba wajen wannan karatu. To na farko, akwai wani lokaci da Dr. Sani, Muhammad Sani Rijiyar Lemu, wanda colleague ɗin malam ne kuma abokin shi, abokin karatun shi, ranar zo na Abuja muna tattauna, nake tambayar shi akan karatun da nake son in sa ma ɗaliban ilimi. Saboda karatun Bidayatul Mujtahid da larabci muke yi shi. Musamman muna targeting, muna son wanda yake kusa da shi, wanda akwai waɗanda ba su iya larabcin ba amma kuma suna da ƙoƙari wajen karatun littafi. Sannan kuma still a waɗanda suke tsakiya mai abin nan nasu. Sai ba mu shawara wannan littafin, yake cewa idan za a iya saisaitawa tsakanin su wanda suke malaman da kuma na tsakiya ɗin da na ƙasa. Na biyu, mana ya faɗi wata magana ta cewa in Bidayatul Mujtahid ya cancanci wannan suna Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Na farkon inda mutum zai fara sanin ijtihadi, wannan littafi shine nashi. Kuma in ma zai kai makura wanda zai tsaya a matsayin malami, ana iya cewa wannan littafi nashi ne, to ko wannan ya cancanci sunan. To ina itibarin kamar musamman ga ɗalibanmu na Bidayatul Mujtahid, wannan Nailul Awtar yana zama kamar application wayancan abubuwan qawaid da muka abin da ba a shimfiɗa ba, ba a basasa ba, kamar wannan kan sabbu wajen wanda ya zama su ne ‘yan wancan tana dirasa nazariya, yana matsayin karatu ne na abin nan, to wannan shi ne Tabi'i na shi.
Theory.
Mun gane ko? To dan shi ne kafin mu fara karatun nan ma, lallai idan kuka gani irin yabo da malamai suke kambama, ya kamata su kambama Imamu Shaukani. Za ku ji tsoron cewa lallai wannan littafin ko malamai ba kowane yake abin nan ba. Amma duk da haka akwai Malam Zaharuddin wanda muke ta'awun da shi, ya ce mashi, "Malam, ka ji fikira ta akan wannan littafi, don haka ina son ka samo min karatun malam kaza da kaza, in ga yadda suke salon su domin in gani idan zai dace da karatun." Ciki har da na shi Prof Malam Zaharuddin na ce samo min, kuma na ga ya aiko, da kuma na Sheikh Abdulrazzaq Yahaya Haifan, shi ma ya aiko min.
Saboda in ga yadda, saboda na san duk waɗannan suna bin littattafai daki-daki, kamar malam yana littattafai na ilimi kamar irin Sahihul Bukhari da malam Muwatta, mun yi karatu Muwatta wajen malam, sannan kuma na ji yanzu malam ya sa abin nan littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Duka littafai ne wanda ake bi daki-daki, musamman dai shi Sahihul Bukhari, kun ga duka za a kwankwance da kamar da shi ma irin wannan yake. To idan muka ga salon da malam ke doka a wannan, yayi kama da na fiqhul hadith da fiqhul ahkam, duk da cewa shi wancan general ne. To za mu iya saisaitawa mu ga yadda za mu iya kare ɗin kowa a nan. Amma tsakanin da Allah, kamar da malam ya ce, wanda littafi ne babba wanda lalle sai mutum ya jajirce, kuma da ikon Allah da malamin da zai karantar da shi da ɗalibai, duk wanda ya bi shi daki-daki zai appreciating ɗin ya gode ma Allah. Ko shi kawai, ko wannan abin kawai ka fita da shi a garin Abuja, za ka gode ma Allah. Don haka ina fatan a koma malam akan wannan maganar da na yi, sannan ina fatan kada mu samu disappointment kamar da shi wannan bidaya muka samu ci gaba. To in har mun tsaye da cewa za mu ci gaba da wannan, to lalle mu samu jajircewa. A ko da yaushe a dukkan karatuttuka na ina gaya ma ɗalibai, ba fa dole sai mun saki abin nan littafi ba. Idan ma ba mu ba wasu, idan ma ba mu rayuwar mu bata kai wasu sai su ci gaba. Haka al'amari yake, kuma ba abin da zai tsaya saboda mutuwar wani ko rayuwar wani. Wani ma sai ya zo ya yi fiye da kai, ko ba haka ba? In outreach ne, yanzu akwai ɗaliban da muka karantar wanda outreach nasu ya fi mu, ya fi namu. Su zo su tsaya su yi karatu yadda za su abin nan na audience ɗinsu ya fi namu. Kowa da nashi hikimar da Allah ya mashi. To don haka ba dole sai mun sake littafin nan ba, amma dai babban buƙata shine mu gane addinin Allah. Kuma in yanzu wannan mujalladi ɗaya ka iya gane salon yadda ake karatu, wala duk sauran hadisai da abin nan ba sai an karantar da kai ba, ka sai yadda zaka tafi da shi. Ina komawa, mu komawa Bidayatul Mujtahid. Yanzu littafi muna mujalladi na ɗaya, mujalladi biyu ne, iyakan mu rabi in mun yi. Amma lokacin da aka fara shi ba taushi ba abin nan aka naci. Yanzu duk wasu masail da an zo ma wuce su ake yi, ba a buƙatar mata, ya zama haka kawai sahalan. To haka ilimi yake, da mu ana zurfi cikin ilimin zamo za a samu taushi cikin al'amari. Don haka wannan ita ce a ansa da tambayar da mala yayi. Ƙari kuma muna karatun Bulugul Maram a karatunmu na Lahadi irin gobe bayan asuba a masallacin abin nan lafiya. Ko shi Bulugul Maram ɗin mun yi ƙoƙarin ya zama fiqhul muqaran, comparative jurisprudence. A kusan wannan mazahib ɗin muke bi, amma da ƙoƙarin taƙaitawa saboda yanayin mutanen da suke nan. Ba mu jeje ba kuma ba a yi shi safahiyan ba. To wannan shi ya ƙarasa in wancan shi ma a hadisul ahkam ne, kamar already mun riga mun yi a wani littafi na hadisul ahkam kafin mu shiga Bulugul Maram. Kuna tuna shi? Ya barisa, littafin da muka yi na Bulugul Maram kafin abin nan.
Umdatul Ahkam ko?
Umdatul Ahkam mai umda, ko ba haka, kafin mu je na wannan. To wannan dai almuhim shine kafin mu buɗe tambaya da yake lokaci ya tafi a
Zan ce wani abu kan wannan amsa da ka bayar. To alhamdulillah, zan iya cewa amsar da mala ya bayar ta rage min damuwa, ta kwantar min hankali. Idan dai ɗaliban da suka yi Bidayatul Mujtahid su ne za su yi Nailul Awtar, to muna iya maimai ne za su yi. Akwai magana da ɗauko ɗazu cewa a jami'ar Madina sadda muke karatu Nailul Awtar, the same time muke har da hadisan Muharrar. Akwai kusanci ƙwarai tsakanin Muharrar da Bulugul Maram da Muntaka. Saboda waɗannan hadisan da muke sharhin su kuma su ne muke harda. Hadisi 1000 aka ɗiba, 1300 da ‘yan kai ne, sai aka ɗan ciccire wasu da ba dole ka hardace ba, amma dai galibin ɗalibai gaba ɗaya muke hardacewa. To wannan hadisan da ka hardace su ne an sannan kuma su ne za ka yi a cikin Bidayatul Mujtahid.
Sannan kuma zaka zo a shekarar farko a Sahih Bukhari zaka ratsa su, a shekara ta biyu a Muslim zaka ratsa su, a shekara ta uku Abu Dawud da Nasa'i zaka ratsa su, a shekara ta huɗu Tirmidhi da Ibn Majah zaka koma ratsa su. Banda wannan akwai jefi jefi karatu daban-daban wanda suke da alaka. To idan ɗaliban da suka yi Bidayatul Mujtahid ne za su yi wannan, to ba ni da damuwa kowace iri, daman daidai da su ne matsayin su. Amma idan waɗanda za su shigo su fitina wasu shigo su fita, to shi nake cewa to a koma ga matani bai dace ba. To haka malam, in dai su ne waɗannan ɗalibai za su ci gaba, to daidai ne a ci gaba, kuma Allah ya ƙara jagora.
To har yanzu dai da magana zai ba su mu ta wannan lokaci za mu tattauna da malam. Gaskiya ba su kaɗai ba ne. Ko ba haka ba eh? Eh, akwai kusan tabaka na ɗalibai abin nan, akwai na karatun safe, akwai kuma na Bidayatul Mujtahid, akwai kuma na wannan masallacin da wasu malamai da aka gayyato kama a majalis na ilma insha Allah. To za mu ƙara tattauna da malam akan wannan issue insha Allah. Anyway, kowane ne dai wanda suka riga suka sai littafin dama matanin yana nan ciki. Kun gane ko? Ehen, insha Allah gobe da
Matanin ma ba a cika samun shi ba, kowa ya sai wannan din dai. Ba a cika samun matanin daban ba gaskiya.
Na abin nan ba. To ina ganin za mu ba da dama mutum uku idan lokacin sallah ya yi. In akwai mai shawara wanda yake ganin ya kamata ba da shawara a yanzu, insha Allah wani sati za mu fara karatu. Ina ji kuma mai buƙatar littafi a bayan karatu sai ya zo, sai ya zo ya ba da sunan shi da kuma batun maganar kuɗi da kuma maganar waɗanda za su shiga lalle karatun sosai. Muna son ya zama duka suna cikin WhatsApp group ɗin. An buɗe WhatsApp group da Telegram, insha Allah sai su riƙa bi kuma ya zama muna da record na kowa. Don haka za mu ba da dama ta mutum uku, mutum ɗaya nan tsakiya ɗaya, ƙila ya haka ko? Shawara ko ƙarin bayani wanda lalle yana da muhimmanci ba tambaya ba. To, Malam Ali, eh? To, bismillah, buɗe bakin ka malam. Ta. Eh. Eh.
A'a, ba duka zamani guda suka yi ba. Ibn al-Jauzi yana gaba da Ibn al-Qayyim. Amma dai fatara din ana iya kiranta fatara guda. Malamai na kiranta al-fatara zahabiyya min at-tarikh. Wani lokaci ne aka yi shekaru kamar 200 waɗanda tun bayan wucewan su Imam al-Bukhari ƙarni na uku ba sake wani lokaci da aka yawaita yin malamai sosai a irinsa ba. Kwanan watan su dai ya kwanta min da yake muna da ƙarancin karantar da wannan fannin a yanzu. Amma lokacin da muna ɗalibai duk wani malami da ka sani da littafi mun san shekarun cikawarsa. Mun cika damuwa da na haifuwa ba. Cika muke da saboda da nan ake gane iya ina ya tsaya. Su wane ne waɗanda ya yi karatu gari, su wane ne waɗanda su ma sun iya karatu gari shi kafin mutuwar shi. Amma har haifuwar duk ana haddacewa. Amma dai yanzu ban ma tunawa, ille dai na san shi Ibn Jauzi yana gaba da Ibn Al-Qayyim, Ibn Al-Qayyim kuma yana cikin dabaka su Ibn Hajar da su Zahabi, su kuma almajirai ne ga su Ibn Taymiyyah, su Mizzi, su Subki da sauransu.
To, nan wannan gefen, ko malam bismillah.
Alaikum assalam.
Ka dan ƙara gudan mu gari. Allahumma amin.
Bayan haka malam ya yi mana bayani na farko akwai malamai wanda sun su kuma sannan kuma akwai na ƙasa na tsakiya wanda yake su kuma ɗalibai ne ƙoƙarin ya yadda zuciyarsu sakamakon biyayya ce da ake. Sannan akwai na ƙasa wanda wasu ɗan kasuwa ne ko na kan hanya ko wanda ba su ala su ke wanda suna. Wannan game da tsarin haka, ya kamata sai a ba da fom ɗin ya zama kamar ko kaso ala akalli malaman limaman sun san kansu sun malami, sannan na tsakiya su ma idan ka zo ka aka yi maka wasu tambayoyi za su iya ba da amsar da ya.
Sannan wanda za su zo su wuce za su iya mai da wannan kamar attendance ne, idan sun samu dama sun zo shi ke nan, ba suka zo shi kenan babu laifi.
To, dake dai ga malam, ban san abin da malam ke nufi, amma da abin da ni fahimta ba wai yana nufin aji ya zama kamar class wanda yake da tsari na class an san attendance masu zuwa da me. Babban abin da yake nufi shine naci har ya zama kowa na jin wani obligation ne, wani wajibi ne a kai ne na shahadarta. Amma dai ga malam guda biyu.
Eh, haka nake nufi, amma dai duk da haka ina so a yi tsari wanda misali za a zan an san shugaban ɗalibai, wanda shi kuma yana lura da suwa ke zuwa, wake da uzuri, mai uzuri ma yana iya sanar da shi. Wato in babu wannan a hankali karatu yana susu cewa ni ko bana so ku sare masa gwiwa gobe ya zan bai ɗauko babban karatu irin wannan. Kun fahimta? Don haka yadda ka faɗa ɗin yayi daidai, a fito da form, mutum ya san ɗabaƙarsa. Misali ana ma iya sa wasu littafai biyar nan, biyar nan, biyar nan, sai a ce kai cikin waɗanda ka kare da su. Kaga daga nan ana gane mustawa ɗinka. Don haka sai a kasa ɗaliban kashi uku. Karatun guda ne, amma akwai inda ake hawan ɗabaka ta ɗaya, akwai inda ake hawan ta biyu, akwai inda ake hawan ta uku. Wanda yake kallon karatu na Sahih Bukhari shekara 15 da suka wuce, zai fahimci karatu ne na ɗaliban ilimi zalla. Shi yasa in na zo kan isnadi ina iya minti 20 in fahimci komai da komai, saboda ɗaliban ilimi ne. Da abubuwa suka aka fara da kodin, aka fara sa ga tashoshin talabijin, aka zo har aka kafa Sunna TV, sai na fahimci fa yanzu basarake yana can gidansa gincire yana saurare. Dan siyasa ya dan samu dama ya kwanta kan tirisita ya jawo Sunna TV yana kallo. Mace ta yi rikodin ta aza tana girki tana to kaga irin wannan baka zurfafa su cikin abubuwan da saboda haka sai zan in na zo kowa sai in bashi dan nashi lokaci, ta yadda kowa zai tashi yana ji ya karu da wani abu. Wanda ba shi kawai jin lasifika ya zo ya zauna, to shi ba sai an samu wani ɗan faɗakarwa ko wani wa'azi ko wani tabbi ko wata fa'ida cikin karatun a jefa masa wanda zai karu da ita. Babu laifi ma ya ɗauki wannan usulubin. Ina jin zai yi ba laifi.
Allah ya samu dace. To, insha Allah da wannan zan ce idan an gama sallah muna son a nan tsaya mu yi minti, dama muna minti na wanda za mu sa kwamiti. To muna ɗan tsaya sai mu ɗan fitar da wannan. Mun gane ko jama'a ko? Bayan sallah insha Allah ba za mu daɗe, minti 10 zuwa 15 sun isa. Kuma wannan farawa ce kamar da kuka sani. Idan karatu ya ci gaba za mu ƙoƙarin lalle mu ga awa ɗaya ɗin nan cif mun tsaya, saboda ya ƙara zaburar da mutum ya san ya tashi masallaci program ɗin shi na bayan sallah yana nan. Mun gane ko? Insha Allah za mu yi try to keep abin nan time insha Allah. Sai na ƙarshe. Mun ce uku ko? Biyu suka abin nan. Masha Allah. Ba bisa bai? Eh.
Ai malam ya amsa muhimman tambayoyin da suke kan su mana.
To, masha Allah. To ya kamata mu yi ko ya zama su damu ne. Babu? Masha Allah. Yana ganin sai mu dakata a nan. A ana tafaddal.
Ai shi kenan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. الله ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ka sa ilimin mu ya zama hujja a gare mu. Yala duk ilimin da za a yi hujja da shi a kan mu domin azabta muka kare mu daga gare shi. Allah ka ba mu ilimin da zai zama jagoran mu zuwa aljanna, kada ka ba mu ilimin da zai ingiza kiyaye mu zuwa wuta. Allah ka sa mu zama taurari masu haskaka ma mutane hanya, masu inganta wa mutane addinin su, masu kiran su bisa ga manhaji da tafarki da na annabta, daga ƙarami zuwa ga babba, daga mai sauƙi zuwa ga mai wahala, daga wanda ba a sani ba zuwa wanda aka sani. Allah ka sanya tarbiyyar mu ta zama ingantacciya amintatta. Allah ka ƙara mana tsawon rayuwa, ka sa mata albarka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man tala umruhu ahsana amalu. Allah ka tsawaita rayukan mu cikin da'arka da ibadarka da karatun addininka da isar da sakonsa zuwa ga mutane. Allah ka san bukatocin mu dukkan mu da suke cikin zukatan mu, ka san damuwar da ke tare da mu. Ubangiji ka kuranye mana kowace irin damuwa, ka biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi wanda muka sani, alherin da muka sani Da wanda ba mu sani ba, Allah ka yi mana arzikin babu shi. Sharrin da muka sani da mu sani ba, ka gaggawar tunkuɗe mana shi. Ka zaunar da biranen mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka yi mana zaɓi na alkhairi a komai. Allah ka zaɓi mana shugabanni na gari, musamman inda muka tasar ma, ka kawan mana da fitintunun da ke cikin wannan siyasa, ka sa mu kama da duniya lafiya. Malaman mu Allah ka ƙara musu lafiya, shugabannin mu Allah ka ƙara musu basira, matasan mu da 'yan kasuwan mu Allah ka ƙara musu ƙaimi. Allah ka sanya albarka a cikin cinikin mu da kasuwancin mu da noman mu da ilimin mu, duka sauran al'amuran mu, inganta tarbiyyar iyalan mu da 'ya'yan mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.